Wato jagoran 'yan tawaye na ƙasar Chadi waɗanda suka yi wato faɗan ƙarshe da sozawan ƙasar Chadi, wanda kuma a cikin wato bayanin da muka samu shi a cikin waɗanda ya yi sanadiyya rauni ko kuma shikitar da tsohon shugaban ƙasa Idris Deby ya yi, amma ya kai ga wato rasuwa. Wato shi kankan shi jagoran wa'annan wato tawaga ta 'yan tawayen, wato Ali Muhammad wato Ahmad, ya yi magana da cewar ga yanzu haka sun saurari kira da wato Macron ya yi da cewar da duka 'yan ƙasar Chad za su wato haɗu a kan wato teburi guda, akan tabul guda, wato za a gudanar da wata muhawara ta sasanta su yadda za a fahimci juna. A cikin bayanan da yi a cikin wannan hoton da muka turo muku a cikin gidan Radio France International, wato Ali Ahmad Mahdi ya ce dama su babu objective kinsu ne, ba niyyar suke ba wato su gangaro zuwa neman mulki N'Djamena. Su abu guda suke so, a yi mulki wanda ya kumshi kowa da kowa, kowane ɓangare, kowane ɗan Chad ya kasance yana da haƙƙi a cikin wato sabuwar yarjejeniya da za a kafa, wadda kuma za a tsaida a madadin wato shi wannan sabon salo da ake ganin wato zai haɗa kanun 'yan ƙasa, musamman masu yunƙurin tada zaune tsaye. Yanzu haka wato ga irin yadda muke samun jita-jita da cewar wato a cikin mayyan cigabannin ƙasashe na ƙasashen G5 Sahel da aka naɗa a madadin wani taron ganawa da aka yi a can N'Djamena bayan an ƙara bikin jana'iza wato na tsohon shugaban ƙasa Idris Deby, a madadin wani ƙaramin taro da aka yi, an naɗa shugaban ƙasar Nijar Alhaji Mohamed Bazoum da shugaban ƙasar Mauritania da su sasanta wato 'yan Chadi, musamman ɓangarorin 'yan tawaye wanda ke zaune ƙasashen waje da kuma 'yan siyasa masu adawa da gwamnati, da a samu jituwa. A madadin wannan naɗi da aka musu, an ce wato hukumomin deja sun fara kiran su waɗannan makarabban 'yan tawayen irin su shi Ahmad wato Mahadi Ali, jagoran FACT, da kuma wasu 'yan siyasa wanda ke zaune a cikin babban birnin N'Djamena irin su Kizabo da sauransu, wanda ma a cikin wannan zaɓen da dama suka ƙi shiga tsarin zaɓe da cewar ba su yarda da irin yadda aka gudanar da wato kundin ƙasa ba. A yanzu da maricin mun ga a cikin gidan talabijin na ƙasar Chadi wani shahin rubutu yana wuce da cewar an naɗa wato wasu wanda za su canza wato constitution ta ƙasa. Yannan kuma an ce wato ma'aikata su ci gaba da gudanar da aikinsu, ma'aikatan gwamnati, kai kamar ba a yi komai ba, wato ƙasa ta tsaya. Yannan wato mun ga kuma tsarin da za a kafa inda société civile sun yi kira da za su fara zanga-zanga ran mardi, wato ran mardi bayan lundi kenan, wata satin da na ta jibi kenan, ran mardi da a fito kowa da kowa a gudanar da zanga-zanga sai an ba civil, sai an mika wannan mulki ga hannun civil. Kuma a nashi ɓangare, jagoran wannan gwamnatin mulkin kwarya da cewar wato Ahmad Idris Deby, wanda ke jagorancin yanzu haka gwamnatin mulkin kwarya, ya ce niyyar su ba su riƙe mulki ba ne ba, ko kuma niyyar su su a madadin a matsayin su na sojoji ba wai su riƙe wato su tafi da tsarin mulkin kawai tsakanin su soza wasu wasu, a'a, ne za su dama da horar hula. Duk da haka 'yan siyasa wasu suna kira da cewar kamar yadda su cigabannin ƙasashe a madadin wannan zawar da suke wurin bikin jana'iza sun yi umarni da cewar a yi kamar ƙasar Mali, a naɗa wani cigaba wanda civil ne, a naɗa wani prime minister wanda civil ne, su kuma jagorori na harsan sozawa da cewar sojin su riƙe post na vice president kamar mataimakin shugaban ƙasa, kamar da aka ma Assimi Goïta na ƙasar Mali a lokacin da bayan dawo ya hau karagar mulki da kuma ruwan ya hau wato mukamin prime minister. Duk da haka ai ana turo wato shi Assimi Goïta, mun ga ana turo shi yana haɗuwa da shugabannin ƙasashe na Afirka ta Yamma daban-daban wajen mika sako.
Wannan yana nuna cewar ai kuma mukamin mataimakin shugaban ƙasa mukami ne mai muhimmanci, tunda yana sane da duk abin da ke shiga da wuta a cikin ƙasa. Sai dai a wannan mukamin nasu sojojin su za su kula da tsaron ƙasa da duk wani abin da ya kumshi wato sécurité kin ƙasa. Kenan mukami ne wanda ko a yanzu ko da an yi haka irin na Malin za a dama da su.